Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon labarinmu mai suna Fulani, wadda Khadija Candy ta rubuta, ni kuma Zainab A. Baba abokiyar hira zan karanta muku shi. Bismillahi Rahmanir Rahim. Jihar Katsina jiha ce daga cikin jihohin Najeriya guda 36. Tana yankin arewa ta yamma na ƙasar Najeriya. An kuma samar da ita ne daga jihar Kaduna. Mutanen jihar Katsina mafi yawancinsu Hausawa ne, sai kuma Fulani, kuma sana'o'insu noma ne da kiwo. Suna magana da harshen Hausa, Fulani, Turanci, kuma tana da ƙananan hukumomi guda 34. Akwai Bakori, Batagarawa, Batsari, Ɓaure, Bindawa, Ciranci, Ɗan Musa, Ɗandume, Ɗanja, Daura, Dutse, Dutsin Ma, Faskari, Funtuwa, Ingawa, Jibiya, Kafur, Kaita, Ƙanƙara da sauransu. A nan marubuciyar ta yi wani kira. Garin Bandala da ta faɗa ƙirƙirarren gari ne, ba wai akwai shi ba. Saboda haka kar 'yan Katsina su ce an faɗi garin ba su san shi ba, ƙirƙirarre ne, babu shi. Zan ci gaba. Garin Bandalo babban gari ne da ke cikin ƙaramar hukumar Kaita. Garin Bandalo gari ne na Fulani da ke da faɗi da yalwar arzikin noma da kiwo. Yawancin mutanen garin da suke kiwon shanu a yammacin gari da kewaye, wasu kan shiga birni yin fatauci, matansu kuma na shiga birane tallan nono da ɗanyen man shanu. Yawancin Fulanin da suke garin ba asalin 'yan garin ba ne, irin Fulanin nan ne makiyaya masu yada zango a duk garin da suka tarar yana da albarka da ruwa. Wani abu da zai burge ka da wannan bakon garin shine yadda Fulanin suka ƙawata garin da bukkokin Fulani. A tsakanin wacce da bukkar da wata akwai tazara sosai, domin kowa ya yi gidansa ne a cikin gonarsa. Masu wadata da arzikin cikinsu ne ke zagaye gidajensu da zana, su killace kansu kamar masu babban gida. Malam Jauro Sama'ila shi ne sarkin Fulanin wannan yankin. Sarki mai adalci da kuma kamanta gaskiya a tsakanin Fulanin da yake mulka. Sarki ne da ya kafa tarihin da babu wani Bafulatani a yankin da ya taɓa kafa irinsa, ta hanyar bawa 'yarsa Fadime ilimin boko da na Muhammadiyya. Shi ne kaɗai mutumin da ke ɗaukar 'yarsa duk safiya ya shiga da ita birni idan zai je fatauci, ya aje ta a makarantar bokon da ke garin Kaita, shi kuma ya shiga cikin gari yin harkokinsa. Fadime ya ɗaya tilo a gurin Malam Jauro, kuma ya ɗaya tilo a gurin Tumba, ‘yar da ta kafa tarihin shiga makarantar boko a garin Bandalo, ‘yar da kowa ke gudu, ‘yar da kowa ke kyama, ‘yar da kowa ke fargabar arba da ita, ‘yar da Tumba ta yi wa alkunya da Fulani. Fulani. Hawaye ne ke fitowa daga lamsassun idanuwanta da take sharar bacci da su. Fuskarta kuma na ƙawatuwa da murmushin dalilin mafarkinta. Fulani! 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 Firgigit ta buɗe ido ta tashi zaune, tana kallon mahaifiyarta wacce ke tsaye sanye da riga da zani na atamfa da kuma ƙwaryar nono a hannunta. Hayya Fulani, rana hona gayi kuma kin san ba su ci komai ba tun safe. Wadda aka kira da Fulani ta sa hannunta na dama da na hagu ta share hawayen baccinta. Amma ina yau ba Hajji ce za ta kai su daji ba? To ina Hajji ta ce ba za ta je ba, ta hana ta. Har ta tura ta ma binne gurin tallan dawo da nono. Tun ɗazu suka tafi tare da Mero. Don haka ki tashi ki tahi kamin malam ya dawo. Kin fi kowa sanin cewa baya son ana bar mishi nage da yunwa. To ina, zan tafi yanzu. To, tashi a albarka. Idan kin hito sai ki zo ki sha sabon kindirmo, yanzu gashi nan na tatso. Inna Ladi na faɗar hakan ta juya ta fice riƙe da ƙwaryar nonon da ta tatso yanzu, nonon da ko man shanu ba a cire masa ba. Miƙa Fulani tai tana sauraron busa sarewa da take yawan ji a cikin baccinta. Ba kuma dan ana busa ba ne a zahiri, sai dan sabo kawai da ita da ta yi a kowane bacci, walau na safe ne ko na dare ko na rana. Idan har ta kwanta sai ta yi mafarkin wannan mutumin da yake bata baya yana busa sarewa a saman dutse. Busa da ke sa ta hawaye da murmushi a lokaci ɗaya, kuma a cikin duniyar mafarkinta. Sai dai murmushin da hawayen har a zahiri ana ganin su, yayin da busa sarewar kuma ita kaɗai take jin abinta a cikin baccinta. Miƙewa ta tsaye ta nufi gurin jakar kayanta, ta ɗauki littafinta da biro, ta zauna a gurin ta soma rubutu kamar yadda ta saba. Yau ma na yi mafarkinsu. Ɗayan a gefe na, mai busar ya bani baya, ɗayan kuma a bayana. Bayan ta rubuta ta riƙe biron tana tunanin yadda mafarkin ya zo mata. A kullum mutanen nan uku mafarkinsu take, sai dai ba za ta iya siffanta su ba, domin ba ta iya shaida fuskokinsu, balle kuma wani abin da zai sa ta iya cewa aljanu ne ko mutane. A zahiri dai sun fi kama da aljanun, domin shi mai busa sarewar.
Kullum baya yake bata. Tun tana jin busarsa a nesa, har ta fara mafarkin tana tsinkayarsa ya bata baya. To shi kuma wanda ta bashi baya wane ne? Wanda kuma yake gefenta wane ne? Su ma duka aljanun ne? Ko kuma wani abun ne daban? Me yasa take yawan mafarkinsu? Me ya alaƙata da su? Fulani! Kiran mahaifiyarta ne ya katse mata dogon tunanin da ta fara. Da sauri ta miƙe tsaye, ba don tana son zuwa kiwon ba, gudun abubuwan da suke faruwa wani lokacin. Don mawuyacin abu ne ta fita ta dawo ba tare da wata saniya ta samu karaya ko kuma wata ta mutu ba. Ko da yake idan ba ta kiwon ba, me za ta yi? Domin a kullum cikin fargabar fita take cikin jama'a, saboda abubuwan da suke samunta ko kuma suke samun jama'ar da ke kewaye da ita. Kusan ta zama annoba. Kowa a garin tsoronta yake, gudunta yake. Idan ka cire iyayenta babu mai iya zama da ita ya wanye lafiya. Umar Abdallah Jari, ɗa ne na biyu a gurin sarkin Yola, wato Sarki Abdallah Jari da Hajiya Kilishi. Mutum ne mai yawan kyauta da nuna ƙauna ga talakawa, ga yawan murmushi da haba-haba da jama'a. Shatima Umar. Tsaye yake jikin wundan falonsa yana kallon yadda ruwan sama ke sauka a harabar gidan. Yadda ya ƙura gurin ido sai ka rantse da Allah ƙirga ruwan yake. Babu komai a zuciyarsa sai kewar 'yan ukunsa. Saboda su ya baro garin Sokoto ya zo garin iyayensa kuma mahaifarsa Yola. Amma yana fargabar tunkarar masarautarsu saboda mahaifiyarsa wato Hajiya Kilishi. Hannu ya sa ya ciro wayarsa da ke aljihu, ya nemo nambar Nana ya aika mata kira. Ringin biyu kuwa ta ɗaga. Hello ya Shatima, babbar ƙanwa ya kike? Ke kaɗai ce? Eh, kuma ina nan lafiya. Ya aikin? Ina son ganin 'yan uku ne, na yi kewarsu. Don Allah ki sato min su ki kawo su nan ina guest house, zan baki goro. Oh, sorry ya Shatima, ka dawo kenan. Ashe shi yasa ɗazu Ammi ta aiko jakadiya ta ce a faɗa min kan na kuskura na fita da 'yan uku. Ya ɗan waro ido yana faɗaɗa murmushinsa. Ta san na dawo? Wataƙila, amma tun da ka ji ta ce hakan ai ta san ka dawo. Dariya ya da har ta bayyana fararen haƙwaransa yana sauke wayar. Mamaki yake yadda mahaifiyarsa ke da basirar da har ta san da dawowarsa. Baba Adamu ne ya faɗo masa a rai. A take ya bar jikin taga ya nufi ɗaya falon da Baba Adamun yake. Baba Adamu na ganin sa ya saurin miƙewa tsaye irin na girmamawa. Har sai da Umar ɗin ya zauna sannan shi ma ya zauna a ƙasa. Tashi ka zauna a saman kujera. A'a, a bar ni dai a nan ranka ya daɗe. Kai ne ka labarta Ammi shigowa ta gari? Shatima ya tambaya yana ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Baba Adamu ya ƙara yin ƙasa da kansa. Ita ta buƙaci sani, kuma wannan dalilin ya sa ta maido ni gurinka don ta riƙa sanin halin da kake ciki. Murmushi Shatima ya mai sauti yana shafa kansa. Amma Baba Adamu ba ni da ikon yin sirri da kai? Ko ruwa na sha sai ka faɗa wa Hajiya? Ana rayuwa haka? Ya ɗan tsotsi leɓensa yana kallon Baba Adamu. Baba Adamu yake kiransa duk da kasancewar a ƙarƙashinsa yake. Sai dai ganin dattijo ne wanda ya ma isa ya haife shi, ba zai iya kiran sunansa haka kawai ba. Yanzu gashi ina son ganin ‘ya'yana, amma ba ni da dama, saboda ka faɗa wa Ammi. Ni kuma ba na son shiga gidan, don daga ita har mai martaba ba daina min zancen aure za su yi ba. Ya faɗa yana ɗaga kafaɗinsa. Baba Adamu ya kalle shi cikin ladabi ya ce ranka ya daɗe, suna son ka yi aure ne, kai kanka za ka fi ƙima da daraja idan ka yi auren. Haba dai Baba Adamu, kamar baka san ni ba, aure nawa zan yi fi sabilillahi. Mace shida ina aure suna mutuwa, yanzu idan na ƙara ta bakwai wa ya sani ko ita ma iyayenta su rasa ta. Ni tsoro ma fa nake ji kar a fara man zargin maita. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Baba Adamu ya ɗaga kai yana kallonsa. Ranka ya daɗe ba maitar ba. Kalmar ma da ka furta da bakinka ina ganin bai dace ba. Waye bai san ƙaddara Allah ba? To ka bincika min wace uwa ce take son rasa ‘yarta da za a aura wa Umar. A samo min ita. Yana faɗan hakan ya nufi sama yana murmushi. Baba Adamu ma murmushi yayi, duk da kasancewar duk macen da ta auri Shatima mutuwa take. Wata tun tana amarya, wata bayan ta yi wata 4 zuwa ƙasa. Maimuna ce kawai ta shekara da wata 5 har ta haifar masa ‘yan uku. Bayan ita ya auri Basira, ita ma ta rasu da wata 1. Sai dai hakan ba shi zai sa Yarima ya auri kowace mace ba. A ganinsa sai wacce iyayensa suka zaɓa masa, ko kuma shi yake ganin ta dace da shi. Wasim Rau, ɗan sarkin maharba kuma jikan sarkin matsafa na garin Garuk. Mutum ne mai son busa sarewa da zaman daji. Bai fiye son harbi ba, duk kuwa da kasancewar shi ne gadansa. Ba shi da tsoro, sai dai ban tsoro. Wasim. A yau ba a saman dutse yake busa ba kamar yadda ya saba. Saman bishiya ya hau yana busa sarewarsa. Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali yake busar. Ba mutum kaɗai ba, ko aljani idan ya ji busa sai zuciyarsa ta sosu. Limshe ido yake yana buɗewa, domin shi kanshi busar daɗi take masa, don tana saka shi nishaɗi da walwala. Idan ka cire abinci da ruwa da rai baya iya rayuwa sai su.
To busa sarewa ce abu na biyu da yake ƙauna a rayuwarsa. Busa ce mai daɗi, kuma daidai da yanayin garin da ya haɗa hadari da iska mai daɗi. Ahmad Ashiru, Uncle AA. Matashin saurayi da ba shi da aikin yi, ba dan bai yi karatu ba, sai dan aiki a Najeriya ya zama sai wane da wane. Sai mai hanya da gata, sai kuma wanda Allah ya tsago da abincinsa a gwamnatin jiha ko tarayya. A gurin yayarsa yake zaune, wacce ta tsaya masa bayan uwa da uba. Ita ta zame masa kamar uwa, duk wani faɗi tashi na karatunsa da hidimar rayuwarsa ita ce. Duk kuwa da kasancewarta ita ɗin ba wata mai abin hannu ba ce. Sai dai tana sayar da kayan masarufi a cikin gidanta, kuma sana'ar ta karɓe ta sosai, dan a ciki take ci take sha, har ma ta yi wa mijinta wata hidimar, kasancewar shi ƙaramin lebura. Uncle AA. Shinkafa da wake da mai da yaji ce, an yanka tumatir a ciki da albasa, sai kuma ganyen salak da aka yanka a sama. A hankali yake tauna ragowar shinkafar da ke bakinsa, hannunsa riƙe da waya yana duba duniyar Facebook. Uncle AA, ba za ka ci abincin ba sai ya sha iska? Ba daɗi idan ya huce. Ɗauke idonsa ya daga kan wayar ya kalli Jamila wacce ke maganar. Ya yi dariya da faɗin, zan ci yanzu Jamila. Ai ka saba, kullum kai hankalinka yana kan waya. Cewar Anti Rabi. Dariya ya ce, anti, abin ne yake bani mamaki. Wai sai ki ji mutum ɗaya ya saci dukiyar talakawa ta miliyoyin nairori. Ni har ganin nake ma kamar waɗannan kuɗin ƙarya ne babu su. Wai yanzu akwai kuɗaɗen nan muke zaune haka? Dariya Anti Rabi tai tana aikin ƙulla man ƙulin da take. Ta ce gaskiya ne, don kuɗi akwai kuɗi. Sai dai masu kula da kuɗin ne macuta mazambata. Allah dai ya kyauta. Mu ko aikin ya gagare mu samu. Da ma digiri ne watakila da za a fi samu. Amma diploma ba kowa ke ganin darajarta ba. Kar ka damu Ahmad, wani abin a nesa yake, kowa kuma da ƙaddararsa. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Anti Rabi ta amsa da amin. To, masu saurare, kaɗan kenan daga cikin labarin Fulani. Kun ji yadda aka gabatar da kowa kuma su ne waɗanda za su taka rawa a cikin wannan labarin. Da fatan za ku kasance da ni domin jin wani irin darasi labarin yake ƙunshe da shi. Mun gode muku da.